Dole za ki dawo akan wannan tafarki da nake kai.
Ba zan dawo ba. Ba zan dawo ba.
Zahiri tabbas.
Yanda nake ganin yara suna koma kamar almajirai.
'Ya'yan da aka haifa?
'Ya'yan da aka Mutum bai da sana'ar, nake gaya miki, zai kirkiro aure yayi auren, bai da ƙarfin riƙe mace ƙwaya ɗayan, zai ƙaro na biyu ya zo ya ije.
Eh, to wannan ya danganta wani
Idan ya ga ya tara sun kai uku ko huɗu, to sai ya fara bin matan banza. Bai tsaya ya tufafar da su ba, bai ciyar da su ba.
To amma laifin wa kike gani?
Kula da lafiyarsu ba.
Ba laifin matan ba ne? Yanzu idan namiji ya zo yana so ya ƙara auren mace, ke kin san yana da matan shi bai iya kula da, ya kamata ki yadda ki aure shi? Ai ya kamata kai ki yadda. Laifin matan ne.
Laifin mata.
Laifin matan ne, saboda in baki yadda ba ai ba za ki shiga ciki ba. Ko baki fuskanci inda na dosa ba.
Yarinya za ta san laifin.
Yawwa, idan namiji ya zo yana neman ki, mai aka ce ki bincike. Ke idan ba za ki iya ba, ki gaya ma magabatanki, su ne suke da haƙƙin bincike. Idan an san yana da mata, aka je har gidan da matan take, ko a wurin makota za a ji wani irin mutum ne. Saboda menene? Ai kula bai ɓoyuwa.
Yanzu kina nufin duk auren da ake yi da matan suna shan wahala, su iyayen ba sa bincike kenan, abin da kike son
Ba sa bincike yadda ya kamata, saboda wasu suna Allah Allah su sallama 'ya'yansu, saboda su ma sun gaji da su, ba su iya ciyar da su ba. Magana ta Allah, da yawan iyaye suna yin wannan. In dai namiji ya zo ya nuna zai iya aure, ba a ma dama a tsananta bincike ba, kawai ana Allah Allah a bashi a huta, ana ganin an rage ta a cikin iyalin da ake ciyarwa. To kin ga wannan yasa mazan suke samun dama. Idan da a ce an zo an ga baka kulawa da ta farko, kowa idan ka je neman ta za ta ki, ko iyayenta za su ki. To kin ga an gane cewa dama baka da tabbas a rainayin tsarin ka, saboda haka ba za su yarda su yi ba.
Uban ma da kike magana, shi ma bai da tabbas, tun da riƙe yarsa ma ta zame masa aiki, ya zame masa aiki.
Misali. To wannan da bai riƙe 'ya'yansa ba, misali ita mace ai tana da uwa, ita ma mace. Ke da aka yi miki Ya zama kin
Ni ne nake da miji. Ya kasa riƙe ni, ya kasa riƙe 'ya'yana, to me za ta
To yanzu misali a matsayinki na uwa kina da 'ya, ke miji ya kasa riƙe ki, ke yanzu zaki yadda ki tura ki wani gida baki tabbatar zai iya riƙe ta ba ko ba zai iya ba, ke sai ki yadda?
Idan uban ya fi ƙarfin uwan fa, ya za ta yi?
Ai ita ya kamata ta ɗau mataki, sai ta kai shi ƙara.
Matakin me za ta yi?
Ta kai shi gurin waɗanda suke gaba da shi.
Shi ma ya sake ta kenan.
To wannan To saboda gudun kada ya sake ta, sai ba ta kai shi ƙara ba, ta nema 'yancinta.
Shi ma zai sake ta. Ke faruwa kenan.
To sakin ake tsoro ko sakin ya kamata a yi?
Sakin ake yi.
To yanzu me ya kamata a yi? A daina sakin?
Eh mana.
To ya za a yi a daina sakin?
Ya za
A daina yin abin da ke jawo saki. Shine zai sa a daina saki.
To.
Tun daga farko idan an yi bincike.
Ta tsaya ta yi bincike. In ta ce kar a yi auren, ke kina ga idan uban yana son auren zai ce a yi?
Sai a samu wani mijin wanda ya fi wannan dacewa. Ai ba auren aka ce ka a yi ba, ka a aure wannan.
Baki san wasu iyayen ba kenan, idan sun tsaya a ɗan abokina ne wane wane. Ai
Ko da ba zai kula da 'yarka ba.
Wallahi za su yi.
Sai ya yadda ya tura ta ta je.
So nawa kuma?
To ita 'yar ya za ta yi? Sai ta haƙura ta zauna?
To idan aka fi ƙarfinta sai ta zauna.
Shi kuma mijin yana zaune baya ciyar da ita.
Wata kuma sai ta fita. Sanadiyan ki ga wasu in ta je ta yi auren ta ga ba daɗi sai ta tafi. Shikenan an neme ta an rasa.
To masu kallon mu, kuna ji yanda muke fafatawa a cikin shirin tare da baƙuwar tamu, wato Shamsiya Aliyu Sale. A gashi na an fara ɗaga mana lokaci hannu, da alama lokaci na hararan mu. To ban sani ba, tunda kin ja na ja, cikin minti 2. Eh, ni ma dai ina nan dai akan bakana. Ni ina nan akan bakana.
Ya kamata dai ki sana'a.
A saboda duk abin da kika ga ya faru akwai dalilin shi. Duk abin da kika ga ya faru akwai dalilin shi, saboda kin ga matan yanzu ko a soyayya za ki ga mace tana son namiji, yana son ta, ana cikin nema, da zaran ta ga wani wanda ya fi shi hali ya zo, yanzu nan za ki ga ta daina ɗaukan wayan shi, za ta canza, ta ce iyayenta sun mata wani miji, sai dai ka yi haƙuri. Kuma alhali ita ce kawai ta canza ra'ayi saboda ta ga wanda ya fi shi wani abu. To kin ga kuwa
Mata in ba mai tarbiyya ba ce ba.
A to an kika kawo maganar tarbiyya, ai wannan kin rage su a cikin yawan mata. Mafi yawanci a cikin mata, idan zaki samu 10 a cikin mata, to kila guda uku ne za su iya jajircewa akan soyayya na gaskiya a dai zamanin da ake ciki.
Ko a iyayen mazan ma haka suke, idan suka ga mai kuɗi sai su hana, ba sa duba a wancan talakan ya fi wannan tarbiyya.
To ai kin ga kenan babu tabbas ɗin. Kai ka jajirce a matsayinka na namiji, ka shiga tsinuwan iyayenka saboda ka aure yarinya, amma ita ta ga me wanda ya fi ka hali, ta sauka ta baka. Kin ga maza sun fi tabbas kenan daga soyayya har ya zuwa aure. To Malama Shamsiya, mun gode ƙwarai da gaske da kika kasance tare da mu cikin shirin Dandalin Masoya da kuma shawarwarin da kika ba al'umma. To masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na wannan lokaci. Kuma duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a wannan rana. Sunana Khadija Sa'ad da na kasance tare da ku, nake cewa sai makon gobe idan Allah ya kai mu, mu kasance lafiya.